Ake so al'umma su fahimta zai ƙara bayyanar musu, to Allah ba zai fasa buga misali ba, saboda maganganun kafirai da suke cewa taya Allah da girman shi zai yana buga misali da gizo-gizo, yana buga misali da ƙuda, yana buga misali da ƙudan zuma. Ko shine sai Allah ya ce a'a, ai in dai ma'anar misalin zai yi amfani a gane abin da ake nufi, to Allah ba zai bar buga misali ba. Wannan misalin kan ba ma sun maganan kuda ko maganan gizo-gizo ba, ai ko sauro ma ba'udatan fa ma fawqaha. Wannan misalin ko da za a buga misali da sauro ne, in dai a cikin wannan mutane za su gane me ake nufi, to Allah tabaraka wa ta'ala zai buga misali da sauro. Fama fawqaha, kai abin da ma bai kai sauro girma ba. Domin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sauro ɗin da kuke gani, wanda karatunmu na ƙarshe mun yi magana a kai, hikimomi na Allah da girman ƙudurar Allah tabaraka wa ta'ala, to ba sauro ne ɗan ƙaramin abin halittan Allah ba. Shi kanshi sauro ɗin, bincike ya tabbatar a cikin cikin shi, don duk abin da Allah yake wa dabbobi na a ciki, a ce akwai zuciya, to shi sauro zuciya uku Allah ya mar. A cikin wannan ɗan abin halittar da kake gani, zuciya uku, idanuwa a ɗan mitsitsin kan nan da kake gani, Allah ya halitta ma sauro idanuwa guda 100. To idan zai zama sauro kana ganin shi ƙaramar halitta, a jikin sauron ba fufuken shi ba, ba ƙafar shi ba, ba jikin shi ba, a kai aka iya sanya idanuwa ƙwara 100, to ya kace zaton wannan idanuwa? Ashe akwai abin da yana ƙasa da sauro. To a cikin cikin sauro, duk abin da ka sani, kamar na faɗa, zukata guda uku, akwai ɗiyan hanji, akwai duk abin da ake sawa. To a cikin ɗiyan hanjin sauro Allah ya sanya wasu bacterias waɗanda su ne kuma asalin wannan cutar ta malaria da ake faɗa, wanda ko da microscope ba za ka iya ganin ƙwara ɗayan shi ba, sai an haɗa aƙalla millions sannan microscope zai iya ganin shi, amma adadi ne mai yawa. To a cikin cikin sauro Allah ya sa wannan halittar. Ashe ba wai sauro ba ne mafi ƙarancin halitta a cikin halittar Allah. In dai akwai wata zarra, miliyoyinta tana ƙunshe a cikin cikin sauro, wanda su ne kuma asalin wannan cutar malaria ɗin da yake bazawa. Ai lamarin Allah ya wuce da ake zato. Sai Allah ce to har waɗannan zarrat ɗin, waɗannan bacteria ɗin da suke cikin cikin sauro, wanda sai an haɗa millions ɗinsu microscope zai iya gani, Allah ya ce to har su a karanta Allah zai iya buga misali da su, matuƙar a cikin misalin akwai abin da mutane za su iya ganewa. Allah ya ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah za su sani cewa wannan abin da Allah yake faɗa a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi yake isarwa, yake cewa Allah ya aiko shi, suna ƙara gaskatawa cewa lallai wannan zancen na Allah ne, annahu alhaqqu min rabbihim. Alqur'ani zancen Allah ne. Wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Amma kafirai, maimakon su ba da gaskiya su kalli girman ƙudurar Allah da ikon shi cikin wannan ababen halittar, a'a, sai abin ya ƙara ruɗa su. Maimakon su isu zuwa ga imani, sai su dawo suna mamaki, suna tunani, suna ma za arada Allah bi hadha mathala, me Allah yake nufi da sauro a matsayin misali? Me Allah yake nufi da abin da ma bai kai sauro girma a matsayin misali ba? Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Wannan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, wasu daga cikin masu tafsiri suna cewa zancen kafirai din ne. Su ne suke cewa a'a, kawai dai wannan misalin bai wuce ba Allah yana yin shi ne in ma Allah ne ke magana, bai wuce ba wannan misalin kawai in ka biya shi, wasu in sun shiryu, wasu za su fito. Sai Allah ya fara faɗar yudillu bihi kathiran, wai misalin wannan kawai yana batar da mutane da yawa ne, ko a'a, mutane da yawa suna bacewa ta dalilin wannan misalin. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, zancen Allah ne yake ba kafirai ansa. Kafirai suna cewa ma za arada Allah bi hadha mathala, me Allah yake nufi da irin wannan misalin? A ce da sauro za a riƙa misali, menene hikima cikin wannan? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allah yana buga irin wannan misalin ne domin ya batar da mutane da yawa da wannan misalin, wa yahdi bihi kathira, sannan ya shiryar da mutane da yawa da wannan misalin. Wa.
Ma yudillu bihi illa alfasiqin, sai dai ba waɗanda suke bacewa da irin wannan misale-misalen na Alqur'ani sai mutanen da suke fasikai. Ma'anan fasiki, alkhariju an ta'atillahi tabaraka wa ta'ala. Duk wanda baya wa Allah ta'a shine fasiki. To irin waɗannan su ne waɗanda suke bacewa da irin misalan da ake samu a cikin Alqur'ani. Idan muka kalla kamar da muka faɗa, hikimomi da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin halittun shi mabambanta, ya kuma yi misali yanzu a nan a baya Allah tabaraka wa ta'ala ya buga wa munafikai misali, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, summun bukmun umyun fahum la yarji'un, aw kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhar al-maut wallahu muhitun bil kafirin, yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa zala alaihim qamu, zuwa ƙarshe. Nan kuma sai yake buga wa kafirai misali. A nan cikin buga misali da sauro akwai wata dilala. Su kafiran nan duk yadda suke ganin darajarsu, da yadda suke ganin matsayinsu, sai Allah ya ce to ai in ana magana akan ku, ku ba ku kai ai misali da ku da wani abu mai girma ba, don matsayin ku ma bai kai sauro ba. Saboda haka ku a ƙarshen lalacewa wannan sauran kai abin da ma bai kai sauro ba sai da buga muku misali da shi. Saboda wannan yana nuna ƙasƙancin kafirai a wurin Allah. Daman kuma kafin yanzu ai ya nuna ba wai kafiran ba, waɗanda suke bautawa ɗin ma su ne allolin da suke bautawa su kafiran ko? Allah ya ce to ai ko kuda. Kaga a nan ma sai Allah ya buga misalin abin da suke bautawa da kuda. Lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa talibu wal matlub. Yace wanda kuka haɗu kuna bautawa kuma bayan Allah fa, Allah nan da yayi sammai yayi ƙasai yana ta kiran mu zuwa mu gane ayoyin shi da ya sanya cikin halitta. To da kuka bar Allah mai halitta kuka kama gumaka kuna halitta kuna bautawa, waɗannan gumakan ko kuda ba za su iya bauta halitta ba. Ba gunkin da ya taɓa halitta wani abun halittar da kai kuda babu. Sai Allah ce kai ba ma gunkin ya halitti kuda ba, yau da zaka kawo wa gunki wani abu ka ce wannan nashi ne, sai kuda ya zo ya ɗauki wannan abun ya ƙwace a hannun gunki, gunki ba zai kwato a hannun shi ba. Yanzu abin bautan da ya kasa halittar kuda, kai ya kasa ma idan kuda ya ɗauki kanshi ba zai iya kwatowa ba, shine kuma zai cece ka, shine zai taimake ka, shine zaka roƙa. Kaga wannan duk Allah yana nuna musu kaskancin kafirci da kafirai. Shi yasa ana maganan su sai ka ji ana maganan gizo-gizo, ana maganan kuda, ana maganan sauro. Sai Allah ce kai fa ma fauqaha, abin da ma bai kai sauro din ba ina buga misali da shi indi ababin kafirci ne, dan kusan cewa matsayin ku gaba ɗaya bai kai wannan ba. A wa man ladina kafaru fa ya'lamu fa yaquluna ma zara bi hadha matla. Anan ne kafirai suke ce me Allah yake nufi da wannan. Ana cewa wani daga cikin manyan kafirai ya taɓa tambayar wani babban malami a musulunci, ya ce shi ya kasa gane, shi ba ma misalin ba, shi wato halittar ƙuda ma da Allah yi, menene hikima cikin halittar ƙuda, menene hikima cikin halittar sauro, da irin waɗannan ƙananan abubuwan har Allah ya riƙa ambatan sa Qur'ani. Wato wani kafiri yake tambayar malami, su waɗannan menene ma amfanin su har su kai sun samu wani darajar da Allah zai riƙa ambatan sa cikin Qur'ani? Wato yana tunanin yayi wa malami wata tambayar da za ta kwar malamin. Sai Allah ce to ai hikimar Allah cikin halittar kuda da sauro saboda ya wulaƙanta irin ku masu ganin sun kai wata daraja a matsayi. Saboda kudan da zai je ya dira akan ba hayanka, ya taso ya dira a cikin abincinka, ya dira akan hancinka, ya dira akan bakinka, ya dira akan idanka, ya dira akan tufarka mai tsada, ba ka iya komai akan shi ba. Ai wannan ya isa ya nuna maka ƙarfin Allah. Sannan wannan sauro ɗin idan muka kalla daga hikimar Allah Namarudu, babban kafiri wanda zamanin Annabi Ibrahim shine sarki a lokacin. Duk da ake faɗin Fir'auna da yadda ake ba da labarin ƙarfin mulkin Fir'auna, malamai sun ce Fir'auna mulkin shi gaba ɗaya bai kai kashi 100, kashi 1 cikin 100 na mulkin Namarudu ba.
Domin Namarudu yana ɗaya daga cikin mutane guda huɗu da Allah ya halitta suka iya mulkar duniya gaba ɗaya. Don waɗanda suka mulki duniya dukanta, malamai sun ce ƙwara biyu ne, ƙwara huɗu ne: musulmai guda biyu, kafirai guda biyu. Namarudu yana cikin kafirai da suka mulki duniya duka. A zamanin shi duk duniya shi kaɗai ne sarki, duk wata masarauta to hakimci ne, hakimai ne a ƙarƙashin shi. Amma da wannan girman nashi, Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi halakar da shi, bayan ya bashi dama, ya bashi ƙarfi, yana ganin shi ne mai komai, har yana alam tara allazi hajja Ibrahim fi rabbihi ana atahu Allahu al-mulka iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiitu qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Ƙarfin shi ya kai ya ce shi Allah ne. Annabi Ibrahim ya ce, to ai in kana maganan allantaka, bari in gaya ma, kai ba Allah ba ne. Allah shi yake rayawa, yake kashewa, kai me kake iya yi? Yace ai ni ma ina rayawa, ina kashewa. Sai ya kira wasu mutane guda biyu, ya kashe ɗaya a gaba Annabi Ibrahim, ya ce wa ɗaya, tafiyarka, na sallame ka. Sai ce, ba gashi ba, na bar wannan ya rayu, na kashe wannan. Annabi Ibrahim ya ce, to na gane wannan, akwai kuma wani abu da Allah na yake yi, kai ma ka gwada. Allah na kullun shi yake fiddo rana daga inda take hudowa ɗin nan, ba taɓa canjawa ba. In kai ma Allah ne, ka halicci wata rana yanzu, sai muga ita kuma ta hudo daga inda ta Allah take fadawa. Fa buhital ladhi kafar. A nan take sai gigice, rasa abin da zai faɗa. To wannan Namarudin da girman kafircin nan nashi, da yadda duk ya kai abin da ya kai, da Allah ya tashi halakar da shi, da mai Allah halakar da shi? Da sauro. Da sauro Allah halakar da shi. Ashe hikimar Allah cikin halittar ƙananan abubuwan nan don ya nuna maka ikon Allah da girman shi. Duk yadda kake ganin ka kai wata ɗagawa, Allah idan ya barka da sauro ya ishe ka. Ba daɗewa, bai wuce shekara 100 da wani abu ba, ƙasar America sun so su yi wani abu da ake cewa Panama Canal, ina ganin kamar 1904 ko wani makamancin haka, saboda suna da hanyar da jiragen ruwansu suke bi daga New York zuwa wani yanki na America, suna ɗaukan tafiyan kilomita 20,000 da kusan 400. Sai suka ga akwai wani wuri da za su gyara hanya, su yi wani abu, hanyar da zai zama hanyoyin da jiragen ruwa za su iya wucewa, za su iya yin shi tafiyan ta dawo kilomita 8,000 da wani abu, wato kusan one third na waccan tafiyar, an rage nisan two third. Suna ganin suna da ƙarfi, suna ganin suna da dama. Wurin da za su yi ba ƙarƙashin yankinsu ba ne, ba mulkin su, yana haɗa tsakanin tekun Pacific ne da tekun Atlantic, wannan tekun namu na Africa, Atlantic Ocean. Da suka tashi sai suka nuna suna da ƙarfi. A ƙa'idar yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, ya kamata duk in za ku zo ta ƙasa ku yi mashru'i, ku nemi yarjewar wannan ƙasar. Sai suka nuna suna da wani ƙarfi. Amma abin da zai baka mamaki, da Allah ya tashi nuna ba su da ƙarfi, aka kawo ma'aikata, aka kawo rundunar sojoji, aka jirge. Abin da ya faru, sauro ɗin nan shi ya kore su, saboda Allah ya sanya musu cutan sauro ɗin nan, ta sanya musu malaria da sauransu, suka yi ta mutuwa, dubbai daga cikinsu suka mutu. Ƙarshe dole suka janye, suka nemi 'yan ƙasar cewa tun da ku kun saba kuna iya rayuwa a nan, ku yi mana wannan aikin. Aka dawo aka yarjejeniya, wanda wannan sai da ya jinkirta aikin da kusan shekara 20. Wannan me yake nuna maka? Idan Allah ya so ya halakar da runduna, zai iya halakar da ita da sauro. Kamar yadda na faɗa a karatun baya, duk duniya ana taro akan matsalan sauro, ya za a yi da shi sauro ɗin nan, wanda ƙididdigar shekarar 2025 wannan da muka wuce, lissafin da ya shiga hannun masu ƙididdiga, banda wanda bai shiga ba, sama da mutum 620,000 da wani abu a wannan shekarar sauro ya kashe. Kai ka sani kuma a ƙasashenmu na Afirka, a ƙauyukan da sauro ya fi ta'adi, da yawansu ma ba sa zuwa asibitocin, ko in sun je asibitocin sun mutu da wannan cutar ta malaria, ba datas ɗin da za a tattara a ba turawan, balle su lissafa da ita. Saboda za a iya ce maka wannan 620,000 da wani abu da aka ce sauro ya halakar a cikin shekara ɗaya, 2025, za a iya ce maka ƙila kaso 1 ne cikin 5 na alƙalumman, ko ƙila ma kaso 1 cikin 10. Duk wannan yana nuna maka ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan Allah zai halakar da al'umma, ba sai aiko mala'ika ba.
Wannan 'yan ƙananan hasharat ɗin da muke gani sun isa su halakar da dukkan waɗannan jababirawan su, wannan kafiran da suke ganin sun kai ƙarfi, sun mallaki komai a duniya. Allah yana da ƙaramar runduna irin ta su sauro da zai iya sanyawa ta halakar da kafirai da duk wanda yake ganin ya kai wani matsayi. Duk wannan in abin da yake nuna mana, yana nuna mana mu ji tsoron Allah, mu bauta wa Allah, mu kalli yadda kuma Allah yake da ikon halitta. Wannan sauro ɗin ɗan ƙaramin jin, amma ka diba yadda yake iya tsotsar jini. Dibi kaurin jini, dibi ‘yar wannan allurar ta hancin sauro. Yanzu kwakwalwarka ba za ta baka tunanin ta ina kaurin jini zai iya tsotsuwa ta wannan ɗan sirin allurar nan, wannan ɗan tsinin hancin da kake gani na sauro a rarrake feki. Sannan a cikin wannan tsinin harshen, wannan tsinin hancin da kake gani, akwai aska guda shida da Allah ya halitta wanda da su yake fasa fata. Sannan akwai irin alluran nan ta zalokin da ake yi wa mutum kafin a yi masa operation ko a yanka wani jikin shi. To akwai sinadarin wannan alluran a jikin sauro, idan ya zo ita yake fara ɗigawa a jikin fatar mutum in zai huda shi da wannan askan nashi. Shi ya sanya duk lokacin da ka ji ƙaiƙayin sauro ya dira akan ka, ya riga ya gama aikin shi. Amma lokacin da yake huda ka ba za ka ji ba, saboda Allah ya tanadi sinadarin wannan alluran a jikin wannan ƙwayan hancin. Idan ya zo ita zai fara dira maka. Sannan duk kaurin da jini yake da shi, da ya huda jinin zai fito. Allah ya sanya yana da wani sinadari kuma har wa yau ta cikin wannan ɗan tsinin hancin wanda zai ɗiga wannan jinin, sai jinin ya narke ya zama siririn da shi kuma zai iya jan shi ya haɗiya. Duk wannan Allah da ya yi wannan a jikin sauro tabaraka wa ta'ala, har yanzu baka gane ubangijin da ya wannan halittan ba. Har yanzu wani zai tsaya yana jayayya a cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma yan uwa mu sani, jayayya cikin ikon Allah bai taƙaita ga kafirai kawai ba. Duk mutumin da Allah zai hana shi wani abu, sai ya je ya aikata ba dan rauni na ɗan adam ba, a'a, kawai saboda tsabar yana ganin shi wata tsiya ne, yana da wani ƙarfi. Wallahi Allah yana tunatar da shi ya ji tsoron Allah. Allah mai iko ne akan komai, balle kuma ma ya kama bawa ya azabtar da shi ko ya halakar da shi. Duka dai waɗannan shi ya sanya Allah tabaraka wa ta'ala ce da wannan misalan da yawa mutane suna ƙara shiruwa, suna ƙara samun imani, kamar yadda waɗansu kuma suke kau da kai su samu su ƙara dilmiya cikin halaka. Allah ya ce ma bidil bihi ilal fasiqin. Ko da yake irin wannan misalai ba wanda suke bata da shi sai waɗanda suka zama fasikai ne. Allah ya tsare mu daga fasici.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana su wane ne wannan fasikan, waɗanda suke ɓata da irin wannan misalan. Maimakon lokacin da muminai suke ganin girman Allah cikin wannan misalan su ƙara shiriya, su kuma sai dai su kalli wasu ababe daban a cikin wannan misalan sai su ƙara ɓata. To sai Allah ya ce waɗannan fasikan da su ne suke ɓata da irin wannan misalan, ga sufofinsu. Da Allah al'ummar musulmi mai tarkizi akan wannan gabar. Wannan sufofin da Allah tabaraka wa ta'ala ya zana na waɗanda su ne fasikai, ka tambayi kanka, ba wai kafirai aka ce ba. Shi alfusuq ana iya samun musulmi fasiki, ba wai sai kafiri kawai ba. So da duk wanda ya ji ya sufanci da sufa irin ɗaya daga waɗannan sufofin da Allah ya faɗa, to sai ya yi ƙoƙari ya dage ya gyara gudun kar ya faɗa cikin fasikan da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Waɗannan fasikan su ne Allah ya ce alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah bayan ƙulluwar wannan alkawarin. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan duk abin da Allah ya yi umarnin a sadar da shi, su kuma yanke wannan abu suke yi. Wa yufsiduna fil ard, sannan suna yin ɓanna a bayan ƙasa.
Allah ce ulaika humul khasirun. Kaga masu wannan halaye guda uku, halaye na yanke alkawari, na warware alkawari, halaye na yanke duk abin da Allah ya umarni da asadar, da hali na ɓanna a ban ƙasa. Allah ce mai waɗannan halaye guda uku su ne alkhasirun, waɗanda suke taɓaɓɓu. Wannan adallahi ɗin nan, alkawarin Allah, shin wani alkawari ne Allah yake nufi wanda ya ce duk wanda ya karya wannan alkawarin ya zama fasiki kuma ya zama asararre? Malamai sun yi ta magana, suka ce akwai alƙawurra daban-daban da Alƙur'ani ya ambata, ya danganta ita ayar yanzu da wa ake magana. Idan ana magana da kafirai ne, kamar yadda siyaƙin ayoyin suka nuna, ayar gaba da za mu karanta, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, da ayar da muka wuto yanzu, a amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha mathala yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa yudillu bihi al-fasiqin, yana nuna kamar a siyaƙin wannan da kafirai ake. To idan da kafirai ake, akwai alƙawuran da Allah ya da kafirai. Na farko, tun da Allah ya yi halitta, kafin ya mai da su jiki, Allah arwah ya fara yi a alamun dhar. Wato shi Allah duk abin da kaga yana yi, to malamai suna cewa umurun yubdiha la umurun yabtadiha. Ya kamata mu ji wannan a kwakwalwar mu. Duk abin da kaga Allah yana yi, ba yanzu ne yake fara shi ba, an riga an yi shi an ƙare tas. Lokacin shi kawai yana zuwa ana nunawa ne. An fahimci wannan lissafin? Bari in yi misali, walillahi almasalul a'la. Idan ka ɗauki fim wannan da darakta zai zauna da producer da actors su shirya, ƙila za a shirya wani fim series ne mai maƙɗa'i 10, mai 20, mai 30, ya danganta. Kafin wannan daraktan ya fiddo maka fim na farko, wala Allah ya gama guda 10 ko 20. Idan kana kallon series a talabijin, idan aka fara sai aka tsaya bayan minti 30, baka sanya in an zo gobe ya za ta faru ba. Duk mai kallon fim ya san wannan ko? A wurinka ne baka sani ba, shi a wurin darakta da producer ya riga ya kare kawai. Yana jira gobe ta yi kuma sai ya nuna maka ya za a yi. Idan an fara wani rigima ne, kai baka sanya za a kare ba, kai mai kallo kenan. Amma a wurin darakta da producer da actors ya riga ya ƙara ma wannan rigimar dukkan ta an kare. To haka halitta take a wurin Allah gaba ɗayanta. Kai ka ce wani fim ne aka yi aka aji, kawai yanzu ana playing ɗin shi ne. Shi yasa komai Allah ya riga ya kare. To tun a fim ɗin farkon da aka yi shooting, muƙaddara wannan shine misali, ina buga misali da a gane ne. Tun lokacin shooting Allah ya tara kafirai da musulmai da kowa da kowa a alamu zar. Lokacin ba wannan duniyar, ba mutum a jiki haka, ba rana, ba wata, ba komai. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce tunda Allah ya yi halitta sai ya tara su a alamu dhar. Lokacin ba Adamu ma, balle a ce ya zo ƙasa har ya fara haihuwa. Amma sai aka tada rayukan, sai Allah ya ce wa dukkan halittun nan, alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Da kansu suka ce bala anta rabbuna ya rabb. Suka ce ya ubangiji, wallahi mun shaida kai ne ubangijinmu. Sai Allah ya ce to yadda kuka shaida da ubangijantaka ta, ni ma na shaida da kun yarda cewa ni ubangiji ne. Zan kawo ku duniya sai in ba ku yanci. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah sai saki mutane da ya kawo su duniya, amma kan su zo wannan duniyar da muke rayuwa yanzu, suna da wani tsohon alkawari tsakaninsu da Ubangiji cewa sai da aka yi yarjejeniya, waye ubangiji? Kuna da wani ubangiji bayan ni? Suka ce babu.
Sai ce, to na rubuta wannan shaidar, zan kawo ku duniya in ba ku kowace irin dama. Wanda ya riƙe wannan alkawarin shikenan, wanda bai riƙe ba za kuma mu haɗu a wata rana, ita ce ranar kiyama. Sai in tambayi wanda ya kafirce ya ƙi bi na, in tuna masa alkawarin nan na yau da muka yi da kai a alamu zar. To wancan alkawarin na alamu zarrin, Allah ya ce ba ni ne ubangijinku ba? Suka ce kai ne ubangijinmu ya Allah. Da suka zo duniya suka samu yanci, sai suka bar Allah tabaraka wa ta'ala mahalicci abin bauta, suka je suka ƙirƙiri wasu ababe suka riƙa a matsayin abin bauta. To wannan shine warware alƙawari. To wannan in ana magana da kafirai, alƙawarin Allah da yake nufin sun warware, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, to wannan shi ake nufi. Alƙawari na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala da aka zo duniya kuma bai bar mutane kuma haka nan kara zuba ba, sai riƙa turo annabawa don su riƙa tuna musu wancan alƙawarin. To mu ɗauki al'ummar Annabi Muhammad. Akwai wasiyoyi da Allah ya yi wa al'umma a cikin Alƙur'ani, ya kuma ce su kula da waɗannan wasiyoyin a matsayinsu na waɗanda suka sa amshi saƙon Allah. Akwai alƙawari tsakaninsu da Allah na cewa tun da shi ne Ubangijinsu, duk abin da ya umarce su za su yi. To da haka sai ya umarce su da wasu wasiyoyi. Wasiyoyin da Allah ya Alƙur'ani suna da yawa, amma akwai wasu ayoyi da suka iya dunkulewa. Sai wasu malamai suka ce waɗannan alƙawarin da Allah yake nufi, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, su ne waɗanda bayan Allah ya musu wasici da su yi kaza sai suka ƙi. Wannan shine saba alƙawarin. Waɗannan wasici daga cikin akwai waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qul ta'alu utlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an, alla tushriku bihi wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun wa la taqrabu mal al yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Akwai wasiyoyi a wannan ayoyin guda uku. Wasiyoyi na farko Allah ya dunkule sai ce wannan da hankalinka ma za ka iya riska su, to ka kiyaye su. Menene wannan wasiyoyi wanda Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, wanda common hankalinka in daidaitaccen hankali ne zai iya jagorantar ka zuwa ga aikata wannan wasiyar. Na farko, ku bauta wa Allah, kar ku yi shirka da shi. Allah tushriku bihi, kar ka hada Allah da wani. Nan duk mai lafiyayyen hankali, duk mai lafiyayyen hankali ba sai an gaya masa wata aya ko wani hadisi da za ta haramta masa shirka ba. Allah ya halicce ka, ya raya ka, duk abin da kake so ya tanada maka. A lokacin da ya yi wannan, babu gudunmuwa kowa cikin halittarka. Da yake tsare ka, babu gudunmuwa kowa cikin tsare ka. Shi kaɗai ne ya halicce ka yake tsare ka. Kwatsam sai ka je ka samu wani icce ko wani dutse ko wani tauraro, sai ka ce yanzu shi ne ubangijin da za ka bautawa ba Allah ba, ko kuma a'a za ka bautawa Allah kuma za ka bauta ma wannan. Da Allah yanzu wani kyakkyawan hankali zai iya yin wannan abu? Masu bautar wani Allah, misali masu zuwa su sassaka gumaka, dan Allah yanzu inda da hankali, mutum ya tashi da lafiyar shi ya samu abin tsaron itace ya je ya saro da kanshi, Ya samu abin sassaƙa, ya zo ya sassaƙa wannan itacen irin yadda yake so, sai ya zo ya ajiye wannan iccen. Da Allah, inda ma hankalin za a auna, da kai da ka sassaƙa iccen, da shi iccen da ka sassaƙa yanzu, inda wani zai riƙe wani a matsayin abin bauta, a matsayin ubangiji, a matsayin mai halitta, wane ne Allah wani yanzu cikin su? Ai ya kamata a ce yanzu kai ne zaka ce wa wannan iccen, "To bauta min da ni na yi ka." Amma saboda lalacewar tunani da lalacewar hankali, wai sai ka gama sassaƙa shi tas, kuma sai ka faɗi gaban shi kai sujada, wai sai ka roƙe shi. Mamaki! Dan Allah, wannan ba hauka a ciki? Sai Allah ce, to wannan wasiya ta farko, kar ka yarda ka haɗa Allah da wani a cikin bauta. Wannan abin Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, ce mujarradin kuna da hankali kawai za ku gane wannan wasiya, ba sai an yi tabiya muku ita ba. Na biyu ce wa bil walidayni ihsana. Da yawa Allah tabaraka wa ta'ala da ya faɗi haƙƙin shi, haƙƙi na biyu da yake biyantawa da shi shine haƙƙin iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wato haƙƙi ne guda biyu: haƙƙin Allah na bauta, iyaye kan ba bauta musu za a yi ba, amma a kyautata musu ƙurewa kyautatawa. Shi ma wannan abun in ka sa hankalinka ƙarami zai iya gaya maka, to wai ta ma za ka saba wa iyaye? Ka fara da mahaifiya, yadda ta ɗauki cikin kashe wata 9, hamalatuhu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan, lokacin zaman cikin cikin wahala, lokacin haihuwa cikin wahala, lokacin reno cikin wahala, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Duka ta haƙura da jin daɗinta, ba barci mai daɗi, ba sukuni, ba tsafta, tana cin abinci, duk abin da ka ga dama na ƙazanta za ka iya yi, ba ta damuwa. Yanzu wannan da ta yi maka wannan wahalar, har sai wani ya ce ka zo ka kyautata mata? A wannan hankali common zai iya ɗauka. Sannan idan ka ɗauki mahaifi, duk fafutukar mahaifi dukanta tun daga kafin ka zo duniya ya fara tunanin ya zai yi aure don ya haife ka ne fa. Duk wahalar da zai sha, ya yo ramce, ya yo kwadago, kai kila yake haram yake halal ma, duk wai don ya haife ka ba, ya yi aure kuma ya haife ka da gatanci. Shi yasa bai je zina ba, yana so ya haife ka kai ma ka yi alfahari kana da uba. Ya wahala, ya kama hayar gida ko ya gina, ka zo duniya, ɗan abin da gare shi gaba ɗaya tattara ya yi maka riga tun da ka zo duniya, ya sai ragon suna, ya tara jama'a, ya ce, "Ku taya ni murna, an haifan mun kai." Idan ya je ya zo da abu guda ɗaya bai kai biyu ba, ba zai ishe ka kai da shi ba. Wa yake haƙura? Shi yake haƙura ya baka. Idan aka zo wani wuri kuna tafiya, baya tuna ya gaji, kai zai ɗauka ya ɗora a sama. Idan ka fara girma, duk abin da yake tanadawa dan kai yake tanadawa, kar ya mutu ya barka cikin wahala. Ya sai gida can, ya sai fuloti can, ya sai kaza can, ya sai kaza can. Da Allah, wannan kana jira har sai wani ya zo ce ka kyautata masa? Da common hankali zaka iya gane ka kyautata masa. To wasiya ta biyu ta Allah kenan, wabil walidaini ihsana. Abu na uku sai ce wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kar ku kashe ƴaƴanku don talauci. Wannan an samu dagulewar hankali a zamanin Larabawa. Idan an haifa musu ƴaƴa sai su kashe, musamman ƴaƴa mata, saboda wai suna tsoron kar su ja musu abin kunya, kar su kuma ɗora musu ɗawainiya da ba za su iya ba, da abubuwa da yawa. Sai Allah ce a'a, in dai dan talauci ne kar ka kashe ɗanka, in dai dan talauci ne kar ka kashe ɗanka. Domin mai arzitawan da kake gani liability ɗan a kan ka ne kai. Sai Allah ce to in tuna maka, kai naka liability kuma akan waye? Da Allah ka tambayi kanka, in ka ce ɗawainiyan ƴaƴan ba za ka iya ɗauka ba, don haka bari sun zo duniya bari in kashe su saboda ɗawainiya ko? Sai Allah ce to shikenan, kana tunanin ɗawainiyarsu za ka ɗauka ko?
To kai kuma takan wa yake ɗauka? Dole ka yadda Allah ne ko? Ce to yadda ya ɗauki taka haka zai ɗauta su. Domin in ka kalli arziki, gaba ɗayan arziki muƙaddari ne na Allah. Don duk abin da kake gani sai ka ce ai sai na je na yi wahala a gona, na yi noma don in samu abin da zan ci. Gaskiya ne, ka yi wahala a gona, ka yi noma, amma in tambaye ka, lokacin da ka ɗauki irin masara ko shinkafa ko alkama, sai ka je sai ka yi rami a ƙasa sai ka binne shi, aikinka shi iyakar wannan binnewar da ka yi. Da a ce kai kake arzita kanka, to kai ya kamata ka bi wannan ƙwayar cikin rami sai ka tsiro da ita, ka ci gaba da janta. In lokacin yin kai yayi, kai ya kamata ka sassamo inda duk za ka samo wata masara sai ka zuzzuba a ciki yadda za ta fito da yawa. Wake wannan? Kai fa kawai ajiya ka ba ƙasa ka tafiyanka kawai. Waye shiga ramin ya fitar da wannan tsiron ya mai da shi ƙwaya? Ba ka sani ba. Allah ne yayi, ba hannunka a ciki. In ana buƙatar ruwa, ina ka je ka halitto ruwan ka zuba wa shukar? Kawai ajiya ka ba ƙasa ka tafi ka gida kama bacci. Allah ya sauko da ruwa, ya sarrafa wannan irin, ya zo ya koma tsiro, ya zama ya girma, ya yi ƙwaya. To da Allah yanzu in ka gane wannan, kenan wa yake arzitawa? Allah. Dan yanzu da Allah zai mana wani abu, shikenan sai ce to idan ka ba da ajiyar ƙwayoyinka a ƙasa, ni dai zan maka alhurma ɗaya, zan ce ƙasa kar ta lalata maka da ƙwaya, kar ta ruɓe, amma duk lokacin da kake buƙata ƙwaya ɗaya ka ajiye, ƙwaya ɗaya zaka zo ka ɗauka. Da Allah za a rayu? To himmar fa mutum bakinta kawai zai binna ya tafi ne. To duk inda kaga arziki irin haka ne. So da haka sai Allah ya ce dan talauci kar ka kashe ƴaƴanka. To amma ana akwai wata mas'ala yanzu take tasowa. Wannan ayar za a iya ɗaukar ta a ɗabbaka ta akan family planning da ake yi yanzu? Shin family planning shi ma kashe 'ya'ya ne? Sai mu ce maka a'a. Family planning da ake yanzu saboda wasu dalilai halal ne, halal ne. Wasu daga cikin malamai suna ta maganganun ganin cewa haramci kaza da kaza, suna ɗauko wannan ayar suna ɗora ma hukuncin family planning. Wato har gobe ku ji da kyau, abin da mu yanzu muka rasa wanda ya kamata ko dan shi mu yi planning, mu musamman al'ummar Hausawa, abubuwa guda biyu muhimmai. Mun damu da mu haifi ‘ya'ya da yawa, mu auri mata da yawa, amma me muka tanada ma waɗannan yaran kafin su kai matsayin da za mu sake su? Wannan shi ne abin tambaya. Ka haifo yaro, abu na farko da nake so mu tuna, musamman a ƙauyuka, kuma har a biranen ma kusan haka ne, kafin ka ga mutum a gidan shi ya killace wani wuri ya yi ɗaki biyu ko uku saboda yana da yaran da suke buƙatar wurin kwanciya, yana da wahala. In ka ga mutane suna ta ƙoƙarin ƙara ɗaki, aure za su ƙaru. Lal'asfin shadid, za ka iske mutane, wani mutum da yana da ɗan gidan shi two bedroom flat, ya haifi 'ya'yan shi, shi yana ɗaki ɗaya da matar shi, 'ya'yan suna kwance a ɗaki ɗaya. Saboda mentalitin Bahaushe, da ya je ya gano wata zai ƙara aure, kawai tunanin shi ai yana da ɗakin da zai sanya ta, to ina kuma ɗakin da zai sa 'ya'yan? Ko wannan provision ɗin ba ma yi. Ɗaya kenan. Ya za mu tsara karantarwarsu, lafiyarsu, tarbiyyarsu? Duk mun rasa wannan. Don Allah, ta ya za a yi a irin wannan yanayin a ce kai ta haifo ‘ya'ya barkatai? Ba dalili. Abu na biyu, masu cewa family planning ya haramta Suna tafiya karanto hadisan tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, tanakahu al-walud al-waduda kaza. A'a, alga ta wala waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma cewa ku yi aure dan ku haihu, ai ba ni da kai ba ne, sahabbai ne ko? Su ne suka jin maganar daga bakin Annabi. Mu riko mana akai, ba baki da baki muke da manzo Allah ba, ko haka ne? Eh, ba sahabbai ne gaya ba? Da Allah, waɗanda yayi maganar da su, su ne suka fi fahimtar hadisin ko mu da labari ya zo mana da ƙarshe? Su ne ko? To ina ta haddi, ni ba karatu garan da yawa ba, amma ina ta haddi, wai dan Allah akwai mutumin da zai kawo min sahabi 10 daga sahabban manzo Allah masu ayi 30 30? Sahabban nan da ake cewa sun kai 100,000 da wani abu. Dala ina so duk malamin da ya tumbatsa ya kawo min sahabi 10 daga sahabban manzon Allah, kowane sahabi ɗaya yana da ɗa 30. 10 ba za ka samu ba. Za ka iske biyar ‘ya'yan, 10, masu ‘ya'ya da yawa su ne 10. Amma ba su suka anshi wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam da kanshi, wa huwa rasulullah, ya haifi ‘ya'ya bakwai ne. Idan fassarar hadisin ka da a tara ‘ya'ya shine sai ka yi 30 ko 40 ko 50, in an magana ka ce hadisi ne, to kafi waɗancan fahimta hadisin ne? Ko ka kafi su sha'awar raya wannan sunnar ne? Biyu kenan. Na uku, wannan family planning ɗin da ake yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da sahabbai suke sunan shi azalo. Menene azalo? Shine idan mutum yana tare da iyalin shi, lokacin da zai yi inzali, wanda dama wannan inzalin shi yake kawo halittan abu a ciki ko? To da ya ji zai inzali sai fita. Sun tambayi manzon Allah me hukuncin abin da suke ce ba laifi. Suna ma faɗa cewa mun kasance muna yin azalo zamanin Annabi Muhammadu, kuma ya san muna yi, kuma Alƙur'ani yana sauka, amma Allah bai hana mu banza, Allah bai hana mu ba. To wanda yake yin azalo a wancan zamanin, idan yanzu ya samu wani sinadari ko magani ko alluran da zai iya sanyawa, ko da bai yi azalo ɗin ba, abin da yake tsoro na samun cikin bai samu ba, da Allah kana zaton ba zai yi ba? Ya danganta. Wancan zamanin ga yadda suke planning na family shine ta hanyar azalo. Daman kullun ya kamata mu sani akwai wasa'il, akwai gayat. Wasa'il, wasilan hanyar da na bi na isa zuwa guri kaza, gaya kuma shine inda aka je. Da wanda yayi allura yanzu da wanda yayi azalo wasa'il ne, amma duka me suka je a gaya shine suna so su tsara haihuwa. Kawai suna so su tsara haihuwa. Abu na biyu, illar da ke kan al'ummar mu, musamman Hausa Fulani, wanda ko dan shi ya kamata yanzu akwai wani jiha a arewacin Najeriya nan, wani yake faɗa mu, a yankinsu duk idan mutum zai aurar da ɗiya, iyaye in za su aurar da ɗiya, aƙalla suna yi mata alluran hana haihuwa ta shekara 2 ko 3 ko 4, sannan sai su bayar. An san dalili? Musibar sakin aure barkatai. Aure yanzu ya zama kamar ɗanɗano, zalunci ƙarara. Ka je ka auri yarinya sai ka lalata ta, ka sako ta lokacin da ba mai sha'awarta, kuma kai daman ka san baka aura don ka riƙe ba. To wannan yankin sai ya zama na musiban da suke fuskanta. Za mutum zai zo ya auri diyarsu, wata 9, shekara 1 ta haihu, kuma sai sako ta. Sun ba da ɗaya, bayan shekara 1 ta dawo musu da ɗaya, sun zama biyu. Kuma da ya sako ta da wannan ɗan, ba zai ƙara waiwayar menene rayuwar wannan ɗan ba. Kuma shi wannan kakan ɗan, wato mai ɗiya kenan, ba ‘yar akuya ba ce ya bada kiyo ta zo da ƙarin ɗan bunsuru, balle a ce zai tara ya kai kasuwa ya sayar. Wannan ɗan ba na saida ba ne, liability ne ya ƙaru kawai. Ya gama renon tashi iyar har ta girma, yanzu kuma an zo an jona masa wani sabon reno. Me wannan mai matar da ya sako ta da jaririn nan, ba ruwan shi, ya tafi kuma ya sake samun wata budurwa ya auro, ita ma idan ya haifar da ita ya sake ta ta koma gidan iyayenta da ɗan shi.
Abin da ya musu yawa, sai suka ce to tunda sun gane yankunan nan yanzu auren nan ba na a riƙe ba ne, aƙalla yanzu yarinyar tasu bari ta je dan shekara ɗaya dai shekara 2, ko an sako ta yadda ta je ita ɗai haka za ta dawo ita ɗai, babu ƙarin nauyi. Dan Allah ka ji lalacewa. Abu na uku, ka ga mutumin da ba shi da wani source of income na naira 30,000 zai buga a ƙauyuka da 'yar saniyar shi ko wani yankin gonar shi, ya je ya yanki gonar shi ya sayar ko ya sai da sanuwar shi don ya ƙara aure. Ka ji hauka, ka ji hauka. Ma'anan shi fa ka rage inda kake samo abinci, ka ƙaro maciya abinci. Don me ba za a yi talauci ba? Saboda abubuwa ne da a irin wannan gabar dole sai ana fayyace wa al'umma su fahimci ƙalubalen da al'umma suke ciki, musamman Hausa Fulani. Ya kamata a mu muna ma kira ga gwamnatoci inda yadda za a yi a sa dokoki na auratayya a ƙasar nan, wallahi ya halatta. Musamman ku yanzu da ke nan ma'aikatan shari'a ne, kuna da dauri mai ƙarfi da za ku iya yin wani tunani wajen samar da wasu dokoki masu ƙarfi na aure. Ƙasashen musulmi da yawa suna da wannan, da yawa. Amma yanzu mutum zai yi aure anyhow yadda yake so, zai saki a lokacin da yake so. Kuma ba wannan mutu'atu talaki din da Allah ya ce in ka saki mace ka yi mata wani ɗan tagomashi. Yanzu fa mutu'atu talaki tsakaninmu da matan da muke saka shine zagi uwa ki uba ki. Alƙur'ani ya ce ko an rabu ka samu wani ɗan abu na alkhairi ka yi mata, ko bayan nan walatan saulu fadla bainakum. Kar ku manta cewa kun taɓa yin wata rayuwa ta soyayya da juna. Amma yanzu ba haka ba ne. An zo an mori yarinyar mutane, an sake ta a wulakance, an zazzage ta, an tsine mata, duk abin da zai same ta ba abin da ya sha maka kai. Kuma kana nan kana so ka sake komawa ka karya sabuwar gugar riga ka je gidan wani ka ce sake baka ɗaya shi saboda zalunci. Ya kamata gaskiyar lamari yadda ake wa aure hawan ƙawara a ƙasan mu ɗin nan, wallahi ya kamata a tsaya a duba, gwamnatoci da hukumomin shari'a su san abin da za su yi domin a magance wannan zahirar. Amma ɗaya daga illar da take haifar mana shine waɗannan 'ya'yan da ake zowa a haifa ba mai kula da su, ƙarshe su zama mashaya, su zama 'yan daba, su zama 'yan sara suka. In ba a yi da gaske ba su koma daji su tare suna kwasan mutane suna kaiwa daji suna ci a basu kuɗi. To wannan ɗan daman me zai in ba haka ba? Wane tanadi kai mar? Ya ka tsara masa ba zai zama haka ba? Saboda wajibi ne a sake kallon wannan, shine hanyoyin da za a bi a magance. Wasiya ta uku wanda Alqur'ani ya gaya mana sai ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, saboda lokaci ya riga ya ja. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. A gurguje Allah ya ce wasiya ta huɗu shine duk wata alfasha wadda ta bayyana da wadda ta ɓoyu ka guje ta. Mafi yawan duk inda ka ji alfasha a cikin Alkur'ani ana nufin zina da ababen da suke kama da zina. To in dai har Allah zai haramta zina saboda dalilai, daga cikin mafi girman dalili shine a hanyar zinace-zinace za a riƙa haihuwar 'ya'yan da za su tashi ba su da mai tsawata musu. To menene kusan bambancin yanzu da ake haihuwa 'ya'ya ana sakin su? Ai babban dalili na a ce a yi aure shine kowane ɗa a tabbata akwai wani mai kula da shi na haƙƙi na dole wanda zai kalli rayuwar shi ya seta ta har lokacin da zai kai balaga, hankalin shi ya kai ya gane daidai da rashin daidai, sannan a ce to ala barakatullah mu mun gama namu, kai sai ka ji da kanka. To ɗan zina ya tashi ba mai kula da shi, kai ma ka haifi ɗan ka sake shi baka kula da shi ba, bambancin sai kaɗan ne kawai ne za a ce wannan an haife shi ta hanyar aure ne. To wala taqrabu fahisha ma zahara minha wa ma batana wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Duk wata rai, wannan shi ma akwai buƙatar mai sharhi akai, saboda yanzu yadda aka mai da rayukan ɗan adam, wallahi wata dabba ma yanzu ta fi ɗan adam. Saboda idan ka zo ka kaɗe dabba da motanka, mai ita zai fito ya ce dan me ka kaɗe min dabba? Amma yanzu rai fa, Allah ya ce wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Allah ya ce waɗannan ababe guda biyar, zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Yace wannan da hankali ma za ku gane ya kamata ku wannan abubuwan kafin a je waɗanda kuma sai an sanya imani a isko su. Saboda haka waɗannan dai ɗaya daga cikin wasiyoyin Allah ne. To sai Allah ya ce duk wanda ya warware wannan alƙawarin, ya je ya aikata ɗaya daga abubuwan da Allah ya hana, to ya zama fasiki, yana cikin allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, kuma yana can cikin ulaika humul khasirun. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. A za mu tsaya a nan saboda lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora akan sauran wasiyoyin. Duk ina so mu fahimci ma'anan warware alƙawarin Allah. Da yawa zaka ji ɗaya daga cikin kusakuran da muke yi lokutan tafsiri ko sauraron tafsiri, idan aka jawo aya sai wani ya riƙa jin cewa wannan ai da kafiran zamanin da ake. A'a, yanzu muna so mu yi karatun da ni da kai za mu ji cewa da mu Allah yake magana. Amma an jawo aya ka ce da Fir'auna ake, to ai da da Fir'auna ake, yanzu a aje Qur'ani a tafi, tunda Fir'auna baya. An jawo aya an ce ai wannan da Abu Jahal ake, to shi ke ai sai aje Qur'anin, Abu Jahal din baya na ai. A'a, da ni da kai ake. Abin nan da Fir'auna yayi kaza ya same shi, ko kai kai yanzu sai ya same ka. Shi da abin da Qur'ani yake koya mana. Duk waɗannan kafirin da ake faɗa, Allah sun yi kaza, Allah ya musu kaza, ana gaya maka ba labari ba ne, darasi ne. Ko kai kai haka Allah zai ma. Saboda haka yanzu muna so ya zama tsarin tafsirin Alƙur'anin mu, mu ji cewa wannan littafin saƙo ne Allah yake magana ta mu. Duk abin da muka ji an ce kar a yi, ba ana nufin an hana kafiran farko ba ne aikata wannan abin kawai, mu ma an hana mu. Saboda allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, wannan yana ɗaya daga cikin uhudillah waɗanda Allah ya hana warware su bayan tabbatar da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, tsare imanin mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba ko da tambaya ko babu, duk da yanayin lokaci ya ja. Inda tambaya ɗaya ko biyu sai mu ansa, in ko babu sai mu yi addu'a, sai Allah ya kai mu gobe, Allah ya kai mu. To sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina fil awwalin wa salli ala sayyidina fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i ala ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alhamdulillah.